Ɗaha Nurullah Saifullah, ya manzo ku zo mu zauna, masoya duk mu zauna a so na musu ɗafa abban faɗi mashi ya dace musu. Farko da sunan Tabaraka Jalla sarki guda, wanda shi ne guda ɗaya, bai da ɗako guda, bai da mata, Allah bai da mata da aboki ko uwa ko uba. Ƙarshe mu dage da sogun musu ɗafa mai cetona. Zan taƙaita a nan sai dai in ba ku sunana, ni ce Khadija haɗaha, ni ce Khadija ta Nasiri ‘yar ado mai sama'ana.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Sha'iri. Shirin da yake tattauna da sha'iran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don jin tarihin rayuwarsu da jin yadda suke yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wannan mako muna tare da Khadija Adam, wacce aka fi sani da Sam'ana. Amma idan masu kallon mu da sauraron mu, muna miki sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san tarihin rayuwarki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kika faɗa, ni dai sunana Khadija Adam Sani, amma an fi sani na da Khadija Mai Sam'ana. Tarihin rayuwata shine na taso na yi makarantar primary school MH Awal a nan unguwarmu take Kurna. Sannan daga nan na gama na tafi secondary school, akwai wata makaranta Turasul Islam a nan Goron Dutse take, a nan na yi ta. To bacin nan da na gama junior school na koma unguwarmu a nan dai Kurna, akwai wata makaranta Nasir Ali Secondary School. To a nan na kammala makaranta insha Allah. Daga nan kuma ban ci gaba ba, a nan na tsaya. Sannan ɓangaren islamiyya na yi makaranta kala-kala daban-daban, wanda a nan na sami damar da na sauke Alkur'ani mai girma. Shi ma daga nan na tsaya ban ci gaba ba. Wannan shi ne tarihin rayuwata a taƙaice.
Za mu san me ya jawo hankalinki na shiga yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam?
To ba komai ne ya jawo hankalina ba. Abu na farko shine babana daman sha'iri ne. Masu iya magana suna cewa gado ba karambani ba, saboda babana yana yi kuma a ciki yake. Wannan dalilin shine ya sa ni ma na tsunduma harkar yabo gadan-gadan. Kuma daman a makarantar mu akwai wata makaranta Shafa'atul Islam, ana riyala a cikinta. To babana shine headmaster makaranta, ana yin riyala haka. To mu ma muna daga ciki. To tun daga dai riyala ana ba mu waƙa muna hawa muna yi, har Allah ya sa kuma daga nan waƙoƙi suka fara fita. Wannan shine.
Masu kallon mu da sauran mu za su san adadin yawan ƙasidu.
To gaskiya ƙasiduna suna da yawa sosai, saboda wasu ana yin su sai dai su zauna iya waya, wasu kuma suna fita duniya suna kana sani. To amma iya adadin waƙoƙina gaskiya a yanzu haka za su kai 100 waƙoƙina ko sama ma da haka, saboda wani ba tsayawa za ka yi kai ta ƙididdigewa ba, tunda abu ne da yawa, kai wannan, kai wannan, kai wannan.
Wace ce bakandamiya a cikin ƙasidun naki?
To a cikin ƙasiduna guda biyu ne. Akwai wadda ta ɗan fi fita sosai wadda duniya ta sani, ita ce Fifikon Annabi take. To bacin kuma ita
Masu sauraro za su san ɗan rera musu wannan ƙasida ta Fifikon Annabi.
To. Ya ɗaha Nurullah Saifullah, ya manzo ku zo mu zauna, masoya duk mu zauna a so na musu ɗafa abban faɗi mashi ya dace musu. Farko da sunan Tabaraka Jalla sarki guda, wanda shi ne guda ɗaya, bai da ɗako guda, bai da mata, Allah bai da mata da aboki ko uwa ko uba.
Ƙarshe mu dage da sogun musu ɗafa mai cetona. Zan taƙaita a nan sai dai in ba ku sunana. Ni ce Khadija haɗaha. Ni ce Khadija ta Nasiri ‘yar ado mai sama'ana. Wannan ita ce ƙasida.
Bayan ita sai wacce?
Yawa, bayan ita akwai wata waƙa ana ce mata Mai Launi. Ita ce ta biyu, ita ma ta ɗan fita, mutane sun ɗan sassanta, saboda kana gida ma za a kira ku a waya a ce don Allah ka tura waƙan nan ta WhatsApp. Ina tuttura mutane da ita sosai. Sannan akan waƙan ma ita ma ina da halifofi da yawa wanda suke hawa waƙoƙinta. Don idan ma ba sani kai ba yanzu idan ka duba YouTube channel ba lallai ne ka gani ba, akwai wata wadda take hawa waƙa sosai, saboda ni ba fita nake majalisi ba haka ko kuma maulididduka haka, sai wanda ya kama irin wanda na jikinmu ne sosai ko kuma masoyi haka sosai irin ya takura, to shine nake zuwa.
Masu kallo da sauraro za su san su ɗan rera musu wannan ƙasida.
Annabi ne mai launi, waye mai kyawun launi, annabi ne. Wannan ita ce waƙar.
A cikin ƙasidunki wacce ta fi wahalar da ke gurin rubutawa?
Akwai wata waƙa da na rubuta ta ziyarata da na dawo daga umara, to wannan ita ce na rubuta ta. To waƙar na ɗan sha wahala sosai a cikinta, saboda tarihin abin da ka je ka gano ne a can za ka zo ka faɗe shi. To irin abubuwan da na gani wajen faɗar su shi ne abubuwan suka ɗan bani wahala.
To masu saurare za su so su ɗan ji wannan ƙasida taki.
Annabi a Madina da mai saƙo na kai. Fari na sa Allah na guda a Madina da mai saƙo na kai, shi yayi ni ya sarki na guda a Madina da mai saƙo na kai, hikimar ka ka bani ko da guda a Madina da mai saƙo na kai, in ta yin begensa guda guda a Madina da mai saƙo na kai, zan ziyarci ma'aiki annabi dukkanin saƙo na kai garai. Litinin ne ranar za mu je a Madina da mai saƙo na kai, gun ma'aiki ni ma za ni je a Madina da mai saƙo na kai, murna ta cika ni kwakan na je a Madina da mai saƙo na kai, na sallama da umma kafin mu je a Madina da mai saƙo na kai, airport ni ma zan wuce Madinatu za ni je garai.
Wani abu ne ya faranta miki rai a rayuwarki?
Abin da ya faranta min a rai abu guda ɗaya ne, ranar da aka ce an biya mun umara. Wannan ranar ma wallahi kasa bacci ne saboda murna da ta ishe ni, saboda wai ni ce yau zan ziyarci garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk a sanadin yabansa. Wannan abu ya faranta min rai sosai da sosai, kuma na ji daɗi sosai.
Sanadin wace ƙasida ce ya sa har aka biya miki Madina?
To sanadin wannan waƙar ce dai da na fara faɗa miki ta farko, ita ce Fifikon Annabi. Sanadin ta ne aka biya mu wannan umara, saboda da na je a gaban mutumin da ya biya mu umara da na yi ta, sai da ya miƙe tsaye saboda tsabar daɗi da mamaki da ya ji wai wannan ce ta yi wannan ƙasidar, saboda ya yi mamaki sosai da sosai. To a ransa kamar yadda yake ba mu labari yake ya rasa me zai mun wanda zai faranta mu kawai sai ya biya mu umara.
Cikin ƙasidunki wanda kika rubuta, wacce tafi baki wahala?
To in kamar yadda na faɗa a baya, ita wannan ta ziyarar tawa ita ce ta bani wahala gaskiya sosai, saboda na daɗe ina rubuta ta, saboda wani abin sai na rubuta in aka kwana biyu uku sai in dawo in ƙara duba su in ga kai ba wannan ya kamata na faɗa ba, abu kaza na kamata na faɗa. To bacin da na gama kuma sai na ɗauki ita ƙasidar na kai ta wajen abbanmu, na ce gashi ya duba mu. To shi ne da ya duba mu aka ciccire abubuwa da yawa, shi ma ya ƙara abubuwansa a ciki, tunda daman dole idan kana irin harka irin ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai ka san wata kalma za ka faɗa mai saboda martabawa da mutuntawa. To da na kai masa Akwai abubuwan da ya ciccire sosai a ciki, aka gyara ta, sannan sai na je na bugo ta.
Idan kika ji ana jin ƙasidar ki, me kike ji a cikin ranki?
Ina jin daɗi sosai da sosai, saboda akwai wata mata maƙociyarmu, ba a fi irin kwana 3 ba haka ta zo ta faɗa min, "Khadija," na ce, "Na'am." "Ga can an sa waƙa ki a gidan rediyo." Na ji daɗi sosai, na nuna murna ta sosai, ina jin daɗi sosai. Ko wucewa ma na zo yi na ji an sa, ina jin daɗi sosai. Kawai ba tsayawa za ka yi ka nuna kai ne ba, saboda wani bai san ka ba, wani ma sai ya ɗauka kamar ba kai ba ne ba, ƙarya ne, in dai ba ganin ka akai kana ji ba ko kuma kana yi da bakinka. Amma dan ka ce ni ne wanda ne waƙan nan, wani ɗauka zai ƙarya ne. Sannan akwai wata adaidaita sahu da na shiga, mutumin ya sa waƙa ta a ciki, na ji daɗi sosai, amma ban faɗa mai na ce ni ce mai waƙan nan ba. Kawai dai na ji daɗi a cikin raina sosai na sauka.
Me yasa baki gaya masa cewa ke kika rera ƙasidar?
Me yasa baki gaya masa cewa ke kika rera ƙasidar ba?
To kin san mutane, fahimta, ana cewa fahimta fuska, wani zai iya ɗauka ba kai ba ne ba, ko kuma kawai dai ka faɗa ne don ka ji daɗin bakinka. Saboda ba zan manta ba, akwai wani maulidi da ake yi duk ranar Takuta a Jigawa, su abbanmu suna zuwa, yana bani labari, ya ce ya shiga cikin adaidaita sai ji an sa waƙa ta, sai ke ce mai adaidaita, "Wannan faɗa ta ce wadda ta yi waƙa." Kawai mai adaidaita ya juyo ya kalle shi, irin dai bai yadda baka. To ina la'akari da wannan saboda mutane su kamannin su da yawa suke, musamman ma na cikin zuciya, kowa da irin yadda zai ɗauki abu. Wani ma idan ya ganka ba zai ɗauka ba, zai yadda kai ne ba, sai ya ɗauka kamar irin mamin kake, sai ya ga kana yi da bakinka irin live, yawwa eh, sannan zai yadda cewa kai ne. Musamman ma kuma suna ganewa da bani da ra. To da na yi magana ana gane bani da ra ɗin nan, to za a ce eh, wallahi ita ce.
Wannan rashin raɗin naki baya baki matsala a gurin karanta kasida?
Gaskiya wani sa'in yana ɗan bani, musamman idan aka haɗa kalma biyu irin rara haka da yawa, kalma biyu wajen faɗa, to sai baki na ya cije, sai na kasa faɗa, sai na zauna ina faɗa da ɗaiɗai da ɗaiɗai sannan zan samu na wuce. Amma in dai zan faɗe shi lokaci ɗaya ne, to bana iyawa.
Wani ƙalubale kika ci karo da shi tun da lokacin kika fara yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu?
Ƙalubalen da nake ganin kamar na fuskanta shine mutane da yawa, kamar yadda na ce miki fahimta fuska ce, wasu suna ɗauka kamar ba ni bace ba, musamman in aka gani eh.
Shekara 9.
Tun da lokacin da ni waƙar, gaskiya ban fi shekara 9 ba, tun da ina primary school ne na yi waƙa. To wasu yanzu in suka gani sai a ce ta yi saurin girma, ta yi wane ne. Kin ga kowa da irin sai su ce wallahi ba ita bace ba, sai an kalli bidiyon nawa sannan sai a ce kuma wallahi ita ce, ko kuma kamar yadda na faɗa miki an ji rashin raɗin nan bai fito ba, to sai a ce wallahi ita ce. To wannan ita ce ƙalubalen da nake fuskanta, amma ban da haka ba wani ƙalubale, tunda kamar yadda na faɗa miki komai da nake yi da mahaifina nake yi. Duk abin da kika sani to tare da mahaifina nake. Ko maulidi ne zamu je, to dole tare da shi zamu je. In dai ba da shi ba, to gaskiya ba na zuwa.
Cikin sha'irai na da na yanzu, wane ne madubinki?
To kamar yadda na faɗa miki, madubina shine Malam Ado Mai Sam'ana, tunda shine mahaifina, shine madubina a koda yaushe.
Baki da wani wanda kike jin kasidarsa bayan mahaifinki?
A akwai wanda nake jin kasidunsu mana da yawa, kala kala, ga su nan.
Wani kike jin daɗin kasidar tasa?
To wanda nake jin daɗin kasidarsa idan na ji ta ina shiga jazaba sosai shine Malam Jamilu Ɗan Ƙofar Waika, sannan da Malam Naziru Haruna Ɗaiba. Waɗannan idan na ji kasidunsu ina jin daɗi sosai. Sannan kuma ki sako min da Ɗan Gano, Malam Abdullahi Ɗan Gano, shi ma ina jin daɗin kasidunsa sosai da sosai.
Wani kira zaki da sha'irai 'yan uwanki?
To kiran da zan yi ga su shine abu ɗaya ne. Mutum idan aka gayyace shi kamar majalisi haka ko maulidi, don Allah ya dinga ƙoƙari yana martaba lokaci, saboda lokaci abu ne mai mahimmanci. Sai kiga an gayyaci mutum guri ƙarfe 10, insha Allah ba zai je gurin nan ba, wani sai ƙarfe 2 ma fa za ki gan shi. To don Allah don Annabi a dinga martaba lokaci. Lokaci abu ne mai mahimmanci. Wannan shine kiran da zan yi wa sha'irai 'yan uwana.
Muna godiya, Allah ya kai gida lafiya.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Sha'irai na wannan mako, inda muka kasance da Khadija Adam, wacce aka fi sani da Mai Sam'ana. Da fatan za a kasance da mu mako mai zuwa don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin kowa da kowa, sunana Aisha Umar, nake cewa mu haɗa wani mako mai zuwa insha Allah.